Masu kallo, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin mai suna Maƙiyinka Ba Shi Yabonka. Shiri ne da ke tattaunawa da jama'a akan wani gwaninsu, ɗan siyasa ko akasin haka. A yau shirin namu ya karɓi baƙuncin wani matashi. Za mu tattauna da shi akan wani bijimi kuma tunjimi, wato wanda ya riƙe mukamai daban-daban a faɗin ƙasar nan. Sai ku biyo mu don ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Sunana Bello Ibrahim Bello da zan jagoranci shirin.
Gidana da za ka ɗauki zance na, aradu Allah da ka haye hasashe.
To baƙo, muna maka barka da zuwa. Ya hanya aka ji da yau?
To, alhamdulillah.
To alhamdulillah, a taƙaice ya kamata ka gabatar mana da kanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahmud Abubakar GH, wanda aka fi sani da Juraid, wasu kuma suna inkiya Giwa. Ni tsohon shugaban ɗalibai ne 'yan asalin jihar Bauchi shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2022. Sa'annan ni ɗan kasuwa ne, ni manomi ne, mai saye da sayarwa, sa'annan kuma jajirtaccen ɗan gwagwarmaya. A taƙaice.
Na. To za mu tattauna kan Bala Wunti. Na san ka san Bala Wunti.
Na san shi.
Bala Wunti dai ya shahara a fannin aikin gwamnati kafin ma a fara ganin fuskarsa a cikin harkokin siyasa na yau da kullum. To shi wane ne Bala Wunti a taƙaice?
To alhamdulillah ɗan jarida, da farko zan fara gode muku da kuka gayyace mu zuwa wannan taron ku mai albarka. Sa'an nan kuma za mu tattauna akan mai girma Dr. Alhaji Bala Wunti, wanda mutane kawai zan iya cewa akasari suna ganinsa ne a hoto, wasu kuma maybe sun taɓa ganinsa amma ba wai sun taɓa samun dama ba ne sun zauna sun tattauna da shi. To a ɗan iya alaƙan da muka yi da Bala Wunti, na farko za ka iya kiran shi da sunan uba, tunda a haife za ka ce ya haife ni kuma ya haifi mafiya akasarin matasan da suke alaƙa da shi. Na biyu kuma za ka iya kiran shi jagora, in the sense that mutum ne wanda ya riga da ya kai wani mataki wanda Allah ya riga da ya ɗaura shi a wajen, ya jagoranci masana'anta na NNPC, wanda yana cikin mutane ɗaiɗaiku wanda Allah ya kai su zuwa wannan munzili. Za ka iya kiran shi kuma da suna shugaba, saboda ka san shugabanci Allah ke ba wa mutum. So Allah ya riga da ya ba shi wannan ilhama ta shugabanci wanda wannan a tattare yake da shi. So wayannan abubuwan da na lissafo a taƙaicen taƙaicawa su ne abin da zan iya faɗa a tattare da shi Bala Wunti a taƙaice.
Na. To me kake ganin salonsa ya bambanta da na sauran shugabanni?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, shugabanci Allah ke bayarwa. Amma kuma ilhaman da za ka tafiyantar da wannan shugabancin shi ma Allah ke bayarwa kuma baya ba wa kowa. Zan iya cewa salonsa ya bambanta da shugabanni kala-kala saboda muna da shugabanni kala-kala, kuma ni personally ina tunanin na yi alaƙa da shugabanni kala-kala tun tasowata. To amma kuma akwai wani abun da shi Allah ya bashi na daban. Shi ne, ban san me zan kira shi da Hausa ba, wato mentorship. Shugaba ne wanda yake koyar da mutane akan Ubangida, yes, you can all call him that.
Dai ubangida ke.
Wanda yake koyar da mutane abubuwa da dama na rayuwa. Wani za ka iya samun shi ubangidanka ne kawai maybe a fanni ta siyasa, a fanni ta kasuwanci, a fanni ta gwamnati, duk wani abubuwan dai rayuwa da ake yi, but amma kuma ba mentor ka ba ne, ba mutum ba ne wanda zai zaunar da kai ya koya maka layin da kuke ciki, in siyasa ce, in kasuwanci ce, in gwamnati ne, ko ma mene kuke ciki.
To a matsayinka na matashi da kake tare da shi, Wani darasi kake ganin matasa za su iya ɗauka wajen tafiyar da al'umma a matsayinsu na manyan gobe?
To, matasanmu gaskiya zan iya cewa muna da matsaltsalu kala-kala da dama. Yanzu mafiya akasari matasanmu damuwanmu shine ya za a ce yau rana ɗaya na zamo kamar wane. Ya za a ce yau rana ɗaya na zamo, zan kira sunaye kamar gwamnan Bauchi ko shugaban ƙasa ko shi Bala Wuntin ko dai ko ma waye ne dai mutum yake ɗauka a matsayin role model ɗinsa. Su gane cewa komai da kake ganinsa ko kowa da kake ganin ya kai wannan mataki na nasara, dole sai da ya haɗa da haƙuri. Mutane na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Eh, haka ne, yana faruwa. Amma kuma ba zai taɓa yiwuwa a ce maka abun nan ya faru just rana ɗaya ba, dole sai an bi wani process da mataki. Ka ga haƙuri da ake gaya mana nan, in mutum bai yi haƙuri ba, duk wani matakin nasarar da yake so ya cimma ba zai taɓa kaiwa ba. So matasanmu dole mu yi haƙuri. Dole mu yi haƙuri, mu sa jajircewa kuma mu sa a ranmu cewa Allah ke yi. Ba wai rana ɗaya ba ne kawai duk abin da kake nema a rayuwarka ka ce za ka samu. Dole sai ka bi wa'innan mataki na step step step. Babu wani wanda za ka yau ko haram mutum yake nema, ka tambayi masu neman haramun ɗin, za su gaya maka ba sa samun shi lokaci ɗaya, su ma dole sai da suka bi steps. So abun daki daki ne ake bi. Ba wai lokaci ɗaya ba ne mutum zai cimma nasarar abin da yake nema. So matasanmu dole su yi amfani da wannan haƙuri, su sa jajircewa kuma su jira lokacinsu.
To yanzu misali a ce muƙaddara a ce Bala Wunti ya shiga siyasa ko kuma yana siyasa ko zai yi siyasa. Ka san mutane suna cewa ai yanzu siyasa tana buƙatar masu hangen nesa da nagarta. To muƙaddara idan aka ce Bala Wunti, kana ganin yana ɗaya daga cikin waɗannan mutane masu nagarta da hangen nesa?
Zan amsa wannan tambayan kamar haka. Duk wani mutum da yake wucewa yanzu jihar Bauchi, ba fa ɗan jihar Bauchi ba, mai zuwa ya wuce, yana shigowa, ai abin da yawanci kake fara tunkara postocin jama'a ne, banda yanzu da gwamnatin jihar Bauchi ta yi regulating manna postoci da waye da waye. Kana shigowa in ka zo wucewa za ka ga postoci ne kawai na mutane. Aka ga postoci, mafi akasarin postocin da ni dai nake gani yawanci na Bala Wunti ne. Zan dawo na amsa tambayan ka. Mene ne ya jawo haka? Tsammani ne na mutane na cewa yau maybe idan Bala Wunti yana jin zai shiga siyasa, zai iya taɓuka musu abin alheri ko kuma zai iya kawo musu sauyin da suke buƙata. So a yanzu ni a sani na ɗan Bala Wunti ba ɗan siyasa ba ne. Wani ma'aikacin gwamnati ne wanda Allah ya cire shi a cikin mutane miliyoyi ya kai shi wani mataki, kuma ya yi amfani da wannan daman da Allah ya kai shi ya yi abin da ya dace har ya zo ya gama aikin shi lafiya. To mutum ne wanda Allah ya riga da ya sa he is a generous person. Wato dukiya Allah yana ba wa kowa da kake gani. Jihar Bauchi akwai mutane masu bila adadin wanda suka fi shi dukiya, amma wannan hali na kyautatawa Allah ne yake sa wa mutum. So mutanen jihar Bauchi suna tunanin cewa maybe idan ya zo ya shiga cikin siyasa zai iya kawo musu sauyi, sauyi mai ma'ana. So shine kawai a taƙaice abin da mutane suke tunani.
To mu ajiye ɓangaren siyasa. Kana ganin ta wane ɓangare shi Bala Wunti zai iya tallafa matasa ko kuma yake tallafa matasa wajen hanyoyin da zai iya ƙarfafa musu ya kuma kawo musu ci gaba?
Bari in baka ɗan wani gajeren labari. Ina jin shekara 1 ko 2 da wuce, na taɓa samunsa na masa wani magana, na ce masa ni akwai wata kakana tun kafin na san sa, na jin wannan maganan ya kai shekara 8 zuwa 9. Kowane sallah wani wanda ban sani ba, mutane suna kawo mata kayayyakin sallah da dama. Amma akwai na wani mutum wanda idan ya kawo mata, a ran da ya kawo mata in aka ɗinka mata kafin sallah sai ta sa kayan. Sai nake tambayan ta waye wannan, take cewa sunan shi Bala Wunti. To ni ban san shi waye ba ne har sai Allah ya zo ya sa har alaƙa aka zo aka haɗu da waye. Sai nake ce masa ni akwai wata kakata fa, ina san bata da alaƙa da ku, bata da alaƙa da Wunti. Kullum sai ta sa kayanka, kana tura mata kayan sallah da waye da waye. Sai yake ce min irin waƴannan mutanen iyaye sun fi bila adadin wanda yake musu. Ya ce min shekaran da muke Zai cika 2 decades kenan, shekara 20 kenan za a ce a taƙaice da yake irin wannan hidimtawa wa iyayenmu na jihar Bauchi. Wala 'yan uwansa ne, wala ba 'yan uwansa ba ne. Bala Wunti on himself, irin ayyukan alherin da yake yi ba za ka iya misaltawa ba. Ba wai muna magana ne saboda za a shigo fanni na siyasa ba ko kuma wani abu. Magana ne nake a TV wanda yau Allah ya tashe ni zan iya maimaitawa. Kuma ba wai muna faɗa ba ne don wani ya ji daɗi ko kuma wani kar ya ji daɗi, magana ce ta gaskiya kuma wanda mutane sun sani.
To yanzu dai akwai ra'ayoyi daban-daban na dangane da yadda mutane suke shiga harkokin siyasa. Kana ganin menene mutane kamata su fara mai da hankali kai, duba da yadda ka fahimci Bala Wunti? Duk da dai ai ka ga baka dai ce min zai shiga siyasa ba. Amma ka san kuma ai ka san Hausa, ina jin ka.
To za mu gaya wa kanmu gaskiya a wannan fanni. Mafiya akasarin mutanen da suke tsintan kansu a siyasa yawanci ba wai ana shiga ba ne domin al'umma. Mutane suna shiga ne domin ƙashin kansu. To Bala Wunti kaga yanzu ba ɗan siyasa ba ne, ai fatan alheri ake masa, ana tunanin cewa zai iya kawo canji. To idan yau zai shiga siyasa, wannan zai iya zamowa kamar shawari ko kuma faɗakarwa. Ya zamto cewa mutanen da suke maka kiranyen nan, kana da abin da za ka iya offering wasu? Canji ake so. Alƙaluma ya nuna cewa jihar Bauchi tana cikin jihohin da take da koma baya a wajen ilimi. Muna da matsaltsalu da dama a jihar ne. So in yau a misali Bala Wunti zai shiga, mutane suna ta masa kiranye. Ya sa a ransa cewa zai kawo musu wannan sauyin. In yau Bala Wunti ya aminta da wannan, zai kawo sauyi wa mutanen jihar Bauchi. Kowa zai goya masa baya a iya tunanina.
Idan zan maka tambaya kai tsaye, wasu suna cewa shi wato Dr. Bala Wunti zai fito siyasa, wasu kuma suna cewa ba zai fito ba. To menene gaskiyar lamarin a yanda kai ka fahimta?
A har ila yanzu da na zo wannan interview ɗin, ina jin Bala Wunti ba ɗan siyasa ba ne. Don ba na mantawa wani zama da muka yi last year, ya gaya mana, ya ce yau in yayi kyauta sai a ce siyasa, in ya saya ma wani abu kaza sai a ce siyasa. Amma lokacin siyasa ya yi, ai yau ya zo ya ce ya shiga siyasan ba wani abu ba ne, saboda ana tunanin zai iya kawowa canji ne. A 'yan satuttuka baya, ɗan jigon Bauchi wanda yake a matsayin kamar mahaifi ne wasu shi Dr. Bala Wunti, ya fito ya ce ya ji kirayen mutane. Idan lokaci ya yi na ayyana cewa Bala Wunti zai yi takara ko kuma ba zai yi takara ba, za a zo a faɗa wa mutane zai takara ko ba zai takara ba. Amma a hal muhim a har yanzu Bala Wunti ba ɗan siyasa ba ne, amma muna fatan insha Allah wani lokaci ya yi zai ayyana manufarsa.
Na'am. To a ƙarshe, siffanta mana Bala Wunti cikin kalma ɗaya zuwa biyu.
Akwai kalmomi biyu da nake siffanta jagororina da su. Zan iya kiran Bala Wunti jagora, zan iya kiran shi gwarzo. Amma zan ɗauki kalman jagora saboda in ka kira mutum jagora zai iya alaƙa da hanya ta siyasa, hanya ta gwamnati. Kuma zan kira Bala Wunti jagora ne a matsayin shi na mutum mai haƙuri, mutum mai hangen nesa, shugaba ne adali wanda ya aikinsa da gaskiya har ya gama ta da gaskiya. So zan ɗauki kalman jagora gaskiya. Bala Wunti jagora ne kuma uba ne.
Na.
Shi ne.
Masha Allah. Malam Juraidu, muna godiya da fatan za ka sake amsa kiranmu a duk lokacin da muka buƙace ka inda dama haka.
Insha Allah.
Muna gode sosai.
Na gode.
Masu kallo, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin. Ba dan abin faɗa ya ƙare ba. A madadin baƙon namu da kuma ilahiran abokan aiki da ni da na gabatar nake ce da ku sai wani lokaci.
Gidana da za ka ɗauki zance na da ka yi gyara kafin agin cire kwana.